Amsar 'yan Kannywood yayin da ana cewa Allah ya ji kan malaman ƙwarai wadda suka rasu. Fitattun malaman addinin Musulunci Sheikh Albani da Sheikh Ja'far malamai ne wadda aka san su da koyarwa irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda wasu ana zargin su suna fake da addini domin neman duniyarsu.
Irin ka ji tsoron wani na iya talautar da ni, wani na iya tsora mun cuta a jika, wani na iya mun kaza cikin abin da ba mai iko a kansa sai Allah. To wannan tsoron shine zai zama shirka. Ba a jin tsoron kowa a irin wannan sai Allah ta'ala shi kadai. Dan ba mai ba da arziki sai Allah, ba mai talautarwa sai Allah, ba mai ba da mulki sai Allah, ba mai kwacewa sai Allah. Kowa ne ya ce ka bata masa rai dan haka ka gani harkar kasuwancin ka ta lalace, ƙarya yake, ka ce ba abin da zan gani sai alkhairi.
Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tun da yake bai taɓa yin azumi 30 ba. Dukkan musulmi ya ji wannan. Annabi bai taɓa yin azumi 30 ba, amma ya taɓa ɗaukar na 30 kamar yadda wata riwaya ta zo sahihiya a cikin Sunan Abi Dawuda da kuma ainihin Sunan Tirmidhi. Har ya ɗauka rana tsaka sai wasu jama'a suka taho daga ƙauyensu suka ce su kam sun ga wata a daren jiya, don haka sun waye.
Yayin da Kannywood Celebrity suka wallafa hoton Sheikh Albani da Sheikh Ja'far inda suke cewa Allah ya ji kanku da rahama ya sa aljanna ce makomarku, amin ya Allah. Inda Bashir Mai Shadda cewa yayi Allahumma amin. Saratu Gidado cewa ta yi amin. Aisha Humaira cewa ta yi Allah ya sada fiskokinmu a aljanna. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da.